Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa musulmai, rukuni ne na tauhidi. Ya kamata kowa ya san cewa kamar yadda manzo sallallahu alaihi wa sallama yayi wa Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma wasiya, yake ce masa, ka sani cewa da al'umman duniyan nan gaba ɗaya za su haɗu su haɗe da nufin su amfanar da kai wani abu, lam yanfa'uka bi shay'in illa ma katabahu Allahu lak, ba za su taɓa amfanar da kai wani abu ba sai abin da Allah ya riga ya rubuta zai amfane ka. Kuma kasancewa annal ummata law ijtama'at ala an yadurruka bi shay'in, idan da al'umma za su haɗu gaba ɗaya, in ji manzon Allah yake cewa Abdullahi dan Abbas, da al'umman duniyan nan, 'yan adam ɗinsu, aljanunsu, manyansu, ƙananansu, shugabanni, talakawa, masu kuɗi, masu ilimi, masu dabara, masu gulma, masu namimanci, masu komai, da za su haɗu ala an yadurruka bi shay'in, dan su cutar da kai wani abu, wallahi ba za su iya cutar da kai komai ba, illa bi shay'in qad katabahu Allahu alaik, sai fa abin da Allah ya riga ya rubuta cewa zai same ka. Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu. Allah ya ce idan wani cutarwa ya same ka, ba mai yaye wannan cutarwan sai shi. Wa in yuridka bi khairin fala radda li fadli, idan Allah ya nufe ka da alkhairi, ba wanda ya isa ya mayar da falalan Allah, ba wanda ya isa ya mayar da falalan Allah idan Allah ya nufe ka da alkhairi, ba wanda ya isa ya mayar da cutarwan Allah idan Allah ya so ya cutar da kai cikin adalcinsa. ‘Yan uwa musulmai, mun san cewa Fir'aun ya yi tsagawa a ban ƙasa, Fir'auna ya yi zalunci. Ana buga misali da Fir'auna wajen zalunci da wajen wuce iyaka a duniya tun lokacinsa ila qiyamis sa'a. Allah ya ce mun sanya su mathalan lil akharin, abin ɗaukar misali ga waɗanda za su zo a baya. Waja'alnahum salafan wa masalan lil akharin. Fir'auna abin ɗaukar misali ne. Fir'auna ya ce wa mutanen Misra, ya kira su ya ce, alaysa li mulku Misra wa hadhihi al anharu tajri min tahti? Ni yanzu mulkin Misra ba a hannuna yake ba? Wa'annan ƙoramu tajri min tahti ba a ƙasa na ke gudana ba? Ba ni ne da iko ba? Annabi Musa me ya isa ya yi muku? Me Annabi Musa ya isa ya yi muku? Ni na fi alkhairi ne ko wannan wulakantacce da baya iya magana da fasaha ya fi alkhairi? Am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wala yakadu yubin? Ai ni na fi Annabi Musa alkhairi, haka yake ce musu. Me Allah ya saka mishi da shi? Musamman Adwa'ul Bayan, mai Adwa'ul Bayan Muhammad al-Aminu Shinqiti yace da Fir'auna yace wa hadhihi al-anharu tajri min tahti fa ajra Allahu al-ma'a ala ra'sihi, sai Allah ya tafiyar da ruwa ta wato kansa. Fir'auna yace, yayi takama yace ruwa na gudana a ƙarƙashina, ba kwa gani ne ko 'yan Misra? Ba ni ne da mulki ba? Sai Allah yana so ya nuna mishi shi ba komai ba, sai Allah ya dirmiyar da shi a cikin tekun Nil, sai ruwa ya gudana ta bisa saman kanshi. Lamaruzu, ku duba yadda ya sa Annabi Ibrahim a gaba. Annabi Ibrahim shi kaɗai ne musulmi a lokacin, amma aka ce harriquhu wansuru alihatakum, ku zo ku ƙona Annabi Ibrahim, ku taimaki gumakanku. Aka sa Annabi Ibrahim a gaba, aka sanya shi a gaba, aka yi gaba da shi, aka nuna mishi ƙiyayya. Bayan an nuna mishi ƙiyayya, sai Allah ya taimaka mishi. Ashe ɗan uwa musulmi, dan ka sa wani a gaba, dan ka kullawa wani, wallahi ba abin da zai same shi sai abin da Allah ya kaddara mishi. Ya kai ɗan uwa musulmi, ka gane mana, kai da kanka abubuwa da ke faruwa da kai, kai ne ka tsara? Ba Allah bane ya tsara maka? Yanzu duk abin da kake nema na duniya ka samu? Yanzu duk bukatunka ka samu? Duk abubuwan da kake fafutuka na nema ka samu? Me yasa baka samu ba? Saboda Allah ne bai kaddara ka samu ba. Wanda ka samu, Allah ne ya kaddara ka samu. To ina kai ina cutar da bayan Allah? Ina kai ina kai yunkurin cutar da bayan Allah? Subhanahu wata'ala shi kadai ne da ikon cutar da bayinsa, shi kadai ne da ikon wato yi wa bayinsa wani alkhairi ko amfani. Wannan shine aqida ta ƙwarai, wannan shine tawakkal tam. Wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut. Kayi tawakkali da Ubangiji rayayye da mutuwa baya riskarsa.
Duk wani abu mutuwa zai riske shi, kuma duk wani abu wallahi bai isa ya cutar da kai ba. Saboda haka, ‘yan uwa musulmi, mu sani cewa duk cutarwa daga Allah ne, kuma duk amfanarwa daga Allah ne. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.